Labaran na Global Hausa tare da ni Amina S. Mu'az. Jam'iyyar APC mai adawa a jihar Kano ta mayar wa ministan ma'aikatar gidaje na Najeriya, Yusuf Abdullahi Ata, da martani kan kalamansa na baya-bayan nan, inda ya yi barazanar ficewa daga jam'iyyar. Ministan ya yi barazanar ficewa muddin shugaban jam'iyyar na Kano, Hon. Abdullahi Abbas, ya sake dawowa a matsayin shugaban jam'iyyar na jihar a karo na huɗu. A yanzu haka zafafan kalaman ministan a wani bidiyo sun karaɗe shafukan sada zumunta, wanda abu ne ke ci gaba da tayar da ƙura a siyasar jihar Kano. Sai dai shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, wato Abdullahi Abbas, ya shaidawa BBC cewa Yusuf Ata ba ɗan jam'iyyar ba ne, sannan sun yi mamakin dalilin da ya sa suka sa aka ɗauko shi har aka ba shi muƙamin. Tun da fari dai ministan ma'aikatar gidaje Yusuf Abdullahi Ata ya yi barazanar cewa shi da magoyansa za su iya ficewa daga jam'iyyar APC a Kano matuƙar ba a canja shugabannin jam'iyyar a jihar ba. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta cafke Alhassan Isa, wanda aka fi sani da Tata, wani ɓarawo da ake zargin ya addabi jihar da sace-sacen mota. A cewar rundunar, wanda ake zargin mazaunin garin Shuwarin ne a ƙaramar hukumar Kiyawa, kuma an same shi da wata mota ƙirar Mazda 323 Model F. Rahotanni sun yi nuni da cewa wani Abdulrahman Sadiq, ma'aikacin hukumar bincike kan man gyaɗa ta Najeriya, ya kai rahoton sace mota a ofishin 'yan sanda na Dutse a ranar 21 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Sadiq ya bayyana cewa ya ajiye motarsa a ƙauyen Aujara a ƙaramar hukumar Jahun, inda ya manta makullin a ciki. A cewar kakakin rundunar SP Shiisu Lawan Adam, wanda ake zargin ya amsa laifinsa a yayin bincike, kuma an gano cewa ya taɓa zama a gidan yari saboda satar babura da kekunan adaidaita sahu. Rundunar ta bayyana cewa za a gurfanar da shi a kotu domin fuskantar hukunci bisa dokar ƙasa. An tafka zanga-zanga mai zafi a Jami'ar Tarayya da ke Dutsin-Ma da ke jihar Katsina bayan kashe wani ɗalibi da ake zargin sa-kai na yankin ne suka yi. A ranar Juma'a, ɗaruruwan ɗalibai sun fita tituna domin nuna fushinsu, inda suke ta tare babbar hanyar Dutsin-Ma zuwa Katsina tare da kunna tayoyi da hana ababen hawa wucewa. Ɗalibin da aka kashe an bayyana sunansa Sa'id Abdulkadir, ɗalibin ne a ajin ƙarshe a tsangayar noma. Sai dai har yanzu ba a tabbatar da gaskiyar dalilin kisan nasa ba, yayin da rahotanni daban-daban ke fitowa. Wasu bayanai sun yi nuni da cewa an zargi Abdulkadir da kasancewa mai ba da bayanai ga 'yan bindiga, yayin da wasu ke cewa an harbe shi ne bisa kuskure yayin da yake tafiya a babur na haya. Majiyoyin sun bayyana cewa jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin tsayar da babur ɗin da ke ɗauke da Abdulkadir da wani mutum, sai dai matuƙin babur ɗin bai tsaya ba, lamarin da ya sa jami'an tsaro suka buɗe wuta, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar Abdulkadir nan take. Wata majiya ta rawaito cewa matuƙin babur ɗin ya ji raunuka, inda aka garzaya da shi asibiti domin kula da lafiyarsa a jihar. Ƙarshen labaran kenan. Yanzu kuwa a madadin sashen yaɗa labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, Amina Salisu Mu'azu da na karanta nake cewa mu yini lafiya. Ƙarshen labaran kenan. Yanzu kuwa a madadin sashen yaɗa labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, Amina Salisu Mu'azu da na karanta nake cewa mu yini lafiya.